من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu, ya kuma kyautata namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu da muke roƙonsa dare da rana a wannan wata wanda yake mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa ƙasarmu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata ƙasa, Allah ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake tunkuɗe wata ƙasa, Allah ya tunkuɗe shi daga gare mu a Najeriya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. In akwai tambayoyi sai a kawo mu fara da su ko? Akwai su? To, bismillah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam muna so a gaya wa a don Allah muna so a gaya wa malam akwai wani masoyinsa mai sauraron karatun shi a koda yaushe, a sa shi a addu'a. Shekaran jiya an yi kidnapping din shi a makaranta. Sunan shi Hamza. To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa da waɗanda suke masu girma na Alhayyu Alqayyum, da Allah ta'ala ya kuɓutar da ɗan uwan Hamza. Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Allah ya kare rayuwarsa, ya kare mutuncinsa, ya kare lafiyarsa, Allah ya kare masa imaninsa, Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa da ‘yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi, aka yi kidnapping ɗinsa, a ko'ina yake, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Sauran waɗanda aka yi kidnapping a ƙasar nan suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu lafiyarsu, Allah ta'ala ya kare musu mutuncinsu, Allah ta'ala ya kare musu rayuwarsu gaba ɗaya. Bayan addu'a kuma babu laifi a aiki da dama a tunatar da su waɗanda suke kidnapping ɗin.
Wannan sana'a ta kidnapping haramun ce, na cikin mafi munin aiki da ɗan adam zai samu kansa yana aikatawa, don fitinar muminai ne, saka masu imani a cikin halin kunci ne, takurawa mutane ne. Kai ka sawwara a ce mutum an sace ɗansa ko ƙaninsa, ko mace an yi garkuwa da mijinta, don Allah ina kwanciyar hankali da ita? Don Allah akwai fitinar da ta kai wannan a rayuwa? Babu fitinar da ta kai wannan. Wannan fitina ne na al'umma, kuma duk waɗanda suke fitinar da al'umma, Allah ta'ala ya ce zai kai su zuwa ga wuta. Innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Cikin Suratul Buruj aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke fitinan muminai maza da mata kuma ba su tuba ba, a gaya musu cewa suna da azabar wutar jahannama kuma suna da azaba na wutar hariq gobe kiyama. Duk mutumin da ya samu kansa yake kidnapping wasu, ya sani cewa fa duk abin da Allah ya rubuta arzikinka ne, wallahi tallahi billahi babu mai hana ka shi. Ko baka sace wani ba, rabon mutum baya hawa, bai rabuwa da shi. Bahaushe ya ce wai rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko. In abu rabonka ne, ko baka sace wani ba, wallahi ko ɗaki ka shiga kulle sai ya bi ka cikin ɗakin ka. Duk abin da Allah ya sa rabon mutum ne, ba yadda za a yi wani ya raba ka da shi. Mu duba hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1658, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab ولا يحملنكم استبطاء الرزق على أن تطلبوه في معصية الله، فإنما عند الله لا ينال إلا بطاعته. Manzo Allah ya ce rai ta sani, tun lokacin da mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ta sani ba za ta rasu ba, ba za ta koma zuwa ga Allah ba sai arzikinta da ajalinta ya cika. Arzikin da Allah ya sa za ka mallaka, ko ba ka yi kidnapping ba, dole sai ka ci kayanka ka bar duniya. Idan Allah ya kaddara za ka mallaki miliyan 30, 40, 50, 100, 500, in ma biliyan kaza ne, wallahi ko ba ka yi kidnapping ba za ka mallaka. Kuma ba wani wanda ya sai rage maka naira ɗaya a duniya. Allah ya rubuta ne. So in kai haƙuri zai zo ta bin Allah, in kuma kai gaggawa to sai ka nemo arzikin ta sabon Allah. Babu ran da za ta rasu sai ajalinta da arzikinta ya cika. Sai Annabi ya ce fattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata nema, wala yahmilannakum istibda'ur rizq, kada ku yarda jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki ta sabon Allah. Abin da yake wurin Allah ba a samu sa sai an yi wa Allah biyayya. So da duk abin da kuke nema, wallahi alazim, cikin bin Allah akwai shi. Ko me mutum yake nema, in arzikinka ne, ko baka yi garkuwa da wani ba, idan ka dawo a cikin gidanku ka zauna, ko rake kake kasawa, idan Allah ya ce za ka mallaki miliyan 500, ba wanda ya sai hana ka mallakar ka. In Allah ya ce za ka, ba mai hana ka. So da ka balma sabon Allah yana sa arzikin naka a yi jinkirin baka ne. Abinda za a baka ka more shekara 30, sai a bari sai saura wata 3 ka rasu sai a baka. Kuma aka baka sai a cire albarka. Ka tara kuɗin ka mallaka, amma kana zaune a wurin da babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, babu gado, babu fanka balle AC. To ina kwanciyar hankali? Ko nawa mutum ya mallaka, babu kwanciyar hankali a cikin wannan. Nasiha ta ga waɗanda suke wannan aiki din shine su tuba zuwa ga Allah. It's not late. Duk abin da mutum yake na zunubi, in ya tuba, ƙofar Allah ta tuba a buɗe take. Kowane irin zunubi mutum yake. Mu duba magana da Allah ya faɗa da ya kira bayin da zai musu rahama, sai yake cewa walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
يتوب إلى الله.
Ka duba Suratul Furqan aya ta 68, 69, aya ta 70, aya ta 71. Ka bi waɗannan ayoyi ka ga yadda Allah ta'ala ya yi magana a kai. Waɗanda suke ba su yi wa Allah shirka da komai, ba sa kashe rai, ya kira dukkan zunubai. Daga ƙarshe ce duk wanda yake wannan zunuban ya faɗa cikin ƙazanta. Sai ce illa man taba, banda wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aiki na ƙwarai, fa ulaika, masu wannan siffa, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana canja musu munanan ayyukansu zuwa ga kyawawa. Yanzu idan za su tuba, idan sun yi zunubi 10,000, saboda rahamar musulunci Allah zai kankara zunuban 10,000 ne, sai kuma ya ba su lada 10,000. Shine fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, zunubin ma sai koma hasana. So da haka nasiha ta ga wanda suke wannan sana'a din, arziki Allah yake bayarwa, ba kidnapping ko garkuwa da mutane ko banditry ba. Rufin asiri Allah yake bayarwa. Duk abin da aka sami Allah ko an samu, babu albarka a ciki. Kuma duk wani mutum abin da ya haka ake masa. Kula ga wannan, Allah ta'ala ya ba su ikon jin wannan nasiha su tuba su koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya kare shi daga sharrin mahassada.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, a cikin tafsir ɗin da aka yi jiya 10 ga watan Ramadan, na ji ka tsoratar sosai akan riba. Shin dan Allah malam, mecece riban nan ya shek? Bismillah. Ma'anan riba a cikin harshen Larabci shine az-ziyada fi shay'in makhsusin, ƙara wani abu akan wani abu shi ake kiransa riba lughatan, wato the literal meaning na riba. Wasilahan, ma'anansa istilahi shine yin ƙari na kuɗi akan wani adadi daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ƙarin ko ya zama sau ɗaya ko ya zama sama da sau ɗaya. Idan ka duba cikin Nurun Alad Darb, jerin gwanon fatawoyin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, a mujalladi na biyu, namba na 16, ya ce abin da ake karawa akan dukiya daga lokaci zuwa lokaci shine riba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Sai ka wannan aya ta cikin Suratul Rum, aya ta 39, da Allah ta'ala yake magana akan dukkan wani abin da muke exchanging, a ƙara wani kuɗi akan kuɗin da ya bayar don ya ƙaru, to a wurin Allah baya ƙaruwa. Amma abin da muka yi na sadaka kuma shi ke ƙaruwa a wurin Allah. So da haka wannan abin da ke ƙaruwa daga lokaci zuwa lokaci shi ake kira riba. A baka kuɗi, asalin riba a jahiliya aka fara, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Tun asali, historically, aikin jahiliya ne. A jahiliya ne sai mutum ya samu ɗan uwansa, sai ya bashi bashin, misali ka ce ₦10,000, sai ya ce na baka ₦10,000, in za ka dawo min da shi bayan wata ɗaya za ka ƙara ₦500 a kai, in za ka kawo bayan wata 2 za ka ƙara ₦1,000 a kai. To sai a ci gaba da yin wannan, kuɗi yana ƙaruwa. Ko kuma in ajali ya zo ƙarewa, sai ka kawo kuɗin, sai ce kana son ƙarin bashi? Eh, nawa ne daman na baka? 10,000. Nawa ka ƙara? 500. To yanzu ka koma da shi gaba ɗaya, na ƙara baka bashin 1,000, 10,500, sannan wata mai zuwa sai ka mun kuma a 11,000. To sai ajalin ya ƙare, sai a ci gaba da ƙarawa. Wannan shine asalin abin da ake a jahiliya. Musulunci ya hana riba ne saboda babu taimako a ciki. Shi kuma addini yana so a taimaki wanda bai da shi. Idan yau kana cikin buƙata, za ka biya kuɗin makarantar 'ya'ya ko kuɗin asibiti ko wani abu da ya kama da wannan, sai ka zo ka same ni, sai na ce na baka bashin 50,000, bayan wata 6 ka da shi, ma za ka bani 60,000. Na taimake ka? Ban taimake ka ba. In taimako ne, yadda na baka, tun da na fi ka rufin asiri, sai ka dawo da wannan daidai daidai wa daida. Amma in na ƙara, to cutar da mai rauni ne. Shi kuma Allah bai yarda a cutar da mai rauni ba, kuma Allah bai yarda ya aiki da kuncin da wani ke ciki ba a ƙara takura masa don an san babu yadda zai yi. Matarka na asibiti, za a mata sajiri, ba ka da kuɗi, kuma an ce ko a yau ko za ta iya rasuwa.
Kuma sai wani ya ce, nawa ne kuɗin surgery? 30,000. Sai ce ga 30,000, za ka biya ni bayan wata 6, za ka ba da 40,000. Ai dan sai ga rayuwar sai ka karɓa ko? Amma ai bai taimake ka ba. In taimako ne, sai ce ga 30,000, 5,000 gudumawa ta, 25,000 bashi. Ta shi ne taimako. Amma a ƙara maka kana cikin halin kunci, ba a taimake ka ba. So Musulunci asali ya haramtar da riba. Daga cikin hikimomi masu yawa akwai hikimar kare mai rauni, kada a yi ƙoƙarin exploiting raunin mai rauni a cutar da shi, sai addini ya kare shi. Shi sa riba take da hatsari kuma aka yi tsinuwa a kanta. Ga hadisin la'ana Rasulullah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un, hadisin Muslim na 1598. Dukkanin su Annabi ya tsine musu albarka. Shi yasa ta kowane ɓangare ba a so a yi taimakekeniya a kan riba. Allah ta'ala ya kare mu daga riba. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Waɗanda suka samu kansu a cikin hali na riba ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Allah ya ba su hanyar rayuwa da take nesa daga riba. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare, insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Idan za ku ba da bashi tsakaninku da juna zuwa ga wani lokaci da yake sananne, ku rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, mai rubutawa sai rubuta tsakaninku da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada mai rubutawa ya ki rubutawa kamar yadda Allah ta'ala ya ilmantar da shi. Falyaktub, sai ya rubuta. Wal yumlil alladhi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabba. Sannan wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda a kansa akwai wannan haƙƙi na bashi din, Sai ya yi imla'i, ya riƙa dictating kuma. Wal yattaqillaha rabba, yayi takawa zuwa ga Allah mahalicinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya koye wani abu ko ya rage wani abu. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, idan ko wanda ake bin sa bashin nan ya zama mutum ne da bai da wayo, aw da'ifan, ko mai rauni, aw la yastati'u an yumilla, ko bai da ikon da zai iya faɗa ana rubuta yayi dictating, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa sai ya faɗa a riƙa rubutawa da adalci. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku samu shaidun mutane biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mazaje biyu ba, fa rajulun, namiji ɗaya, wa imra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin waɗanda kuke yadda da su daga cikin shaidunku. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, idan ɗaya ta kauce wa hanya ko ta manta ko ta bata, ‘yar uwarta na tunatar da ita. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, su shaidu idan an neme su kada su ki a lokacin da aka kira su. Wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen rubuta shi, ƙarami ne ko babba, zuwa ga ajalinsa. Zalikum aqsatu inda Allah, wannan shi yafi zama adalci a wurin Allah, wa aqwamu lishahada, kuma yafi tabbatar da shaida, wa adna alla tartabu, kuma shi yafi nisantar da ku da kaskantar da ku daga kokonto. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai in kuma ya kasance kasuwanci da za ku yi a yanzu take tsakaninku da juna, a yi cinikin a biya, tudiruna ha bainakum, da ke gudana tsakaninku, falaisa alaikum junahun alla taktubu, fa a nan babu damuwa in ba a rubuta ba. Wa ashidu idza tabaya'tum, lokacin da kuke ƙoƙarin kulla kasuwancin an gama, to a nemi shaida su shaida, a nemi shaidu su shaida. Wala yudarra katibun wala shahidun, kada mai rubutawa da mai shaida a cutar da su, yana kuma ɗaukan kada mai rubutawa da mai shaida su cutar da wasu. Wa in taf'alu, in kun aikata cutarwar nan, fa innahu, lalle shi, fusuqun bikum, ya zama fasikanci ne gare ku. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah zai ba ku ilimi. Wallahu, Allah, bi kulli shay'in, akan komai da komai, alimun, mai ilimi ne. Wannan ita ce aya ta 282 a cikin suratul Baqara. Ita ce, amin ya, ita ce mafi tsawon aya a Qur'ani. Hiya atwalu ayatin fi kitabillahi azza wa jalla. Ita ce mafi tsawo. Wacce ce mafi gajartan aya a cikin Qur'ani? Na'am, banda al-huruf al-muqatta'a, ka cire huruf al-muqatta'a. Na'am, aran ma ya ce thumma nazar. Wal asr harfa nawa ne? Ga wawun, ga alif, ga lam, ga ainun, ga sadun, ga ra. Thumma nazar. Thumma nazar harfa nawa? Harfa biyar. Wata sura? Suratul Mudaththir. Aya ta nawa? Ta 21. Jazakallahu khairan. Aya ta 21. Kaji wani dan uwana gardi a nan. Aya ta 21. A magana mafi inganci, in ka cire al-huruf al-muqatta'a, thumma nazar, suratul Mudaththir aya ta 21 ita ce mafi gajartan aya a Qur'ani. Wannan kuma ita ce mafi tsawon aya a Qur'ani. A cikin wannan aya din akwai kalmomi ɗaiɗai akalla guda 129. Sannan akwai haruffa, letters, guda 551. Muna zaune a tsangaya ba aiki, sai mu ta ƙirga ayoyi da haruffa da kalmomi, a yi ta yin su, wane kai irga kaza, wane irga kaza. A cikin wannan aya ɗin akwai haruffa guda 12 daga cikin huruful hija'iyya, wanda guda 12 sun maimaitu a ayar nan fiye da kowace aya a cikin dukkan Ƙur'ani. Misali, alifun, akwai guda 108 a cikin wannan aya ta bashi ɗin.
Ba'un, don haka babu wata aya da ke da alifin 108 sai wannan. Ba'un akwai guda 23 a cikinta, babu wata aya da ke da wannan adadin sai ita. Misali, ta'un akwai guda 30, babu wata aya da ke da ta'un guda 30 sai wannan. Sa'un akwai wanda suka fita. Sai wani harafi bayan nan? Dalun ko? Misali, jimun akwai wanda ya fita. So dalun akwai guda 17. Wannan misalai kawai nake baku. A cikin nan babu wata aya da ke da dalin 17 sai a nan. So haruffa waɗannan misalai ne guda 12 sun maimaita a cikin ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin, da dukkan Qur'ani babu inda suka maimaitu kaman a cikin ta ita kaɗai. To a cikin al-huruf al-hijaiyya guda 28, ita kaɗai tana da maimaicin guda 12 fiye da kowace aya a Qur'ani. Huruful hijaiya nawa? Guda 28. Wace aya ce ta kawo huruful hijaiya dukkaninsu a Qur'ani? Aya ɗaya, amma dukkan huruful hijaiya, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, har zuwa ya'un na ƙarshe. A wace aya ce da duka aka kira su? Babu a ƙarshen suratul Mujadila. Wannan kai tsaye zan fada. A cikin Ali Imran aya ta nawa? Na? To alama kawo ta. Bismillah, kawo ta.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Wannan cikin surat Ali Imran aya ta 154. A cikin wannan aya da zakallahu khairan, dukkan hurufin hija'iyya, letters na Arabic, harufan nan alifun, ba'un, ta'un, ta'un har ya'un, kowanne ya fito a cikin aya. Ayoyi biyu ne a Qur'ani ke da wannan martaba din. Yanzu kun kawo ɗaya ta Ali Imran 154, akwai ta biyu ɗazu bakin aran ma faɗa, to karanto ta.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Cikin suratul Fath aya ta ƙarshe ko kuma a ce ta 29.
Waɗannan su ne ayoyi guda biyu a cikinsu dukkan letters na Arabic, alphabet na Arabic, ABCD na Arabic, alifin, ba'un, ta'un zuwa ya'un, dukkaninsu sun fito a ciki. Letters ɗin guda 28 ne na Arabic, suna cikin Suratu Ali Imran aya ta 154 gaba ɗayansu, sannan kuma suna cikin Suratul Fath aya ta 29 ta ƙarshe gaba ɗayansu. Amin. A ƙara ko a ci gaba da karatu? In kuma aka ce za a ci gaba, karatun ba zai yi ba. Sai ku zaɓi ne ko mu yi karatu ko kuma a tsaya a wasa muku ƙwaƙwalwa. Ya ayyuhal ladina amanu, wannan ita ce ake cewa ayatul dayn, wato ayar bashi. Duk wannan tsawon ayar da kake gani tana bayani ne akan mu'amala bainal khalq, mu'amalar da ke tsakanin halittu akan bashi gaba ɗaya, tsakanin wane da wane, aboki da aboki, makwabci da makwabci, duk abin da ya faru na bashi. Wannan aya duk tsawonta nan akan al'amarin bashi take magana. Shi yasa Musulunci is a complete religion. Ka duba wannan, duk wannan bayani, wai hatta dan mu zauna lafiya akan bashi ba a bari mu yi aiki da dabarar mu ba. Sannan aka karantar da mu yaya za mu yi yarjejeniya na bashi, yaya za mu kulla bashi, me za mu yi a lokacin yin bashi. Abubuwan da suke sa a yi bashi akwai su kamar haka. Na farko akwai cinikayya, shine na zo wajen ka zan sayi waya, nawa ne kudinta? 100,000. To za ka iya bani zuwa ƙarshen wata na biya? Eh, sai ka bani waya ɗin akan zan biya ƙarshen wata, sunansa bashi. Na biyu aiki ne, waya ka ta lalace, sai ka je wajen mai gyaran waya, sai ka ce a ɗan gyara mun wayan, amma ba kuɗi, an samu kuɗi zan gyara. Nawa ne kuɗin gyaran? ₦2,000 ne. Sai gyara maka akan za ka biya shi zuwa lokaci kaza, shi ma sunansa menene? Bashi. Kaga bashi ne a cikin me? A cikin aiki. Wancan bashi ne a cikin me? A kasuwanci. Sannan ana iya samun bashi a sadaki. Ya auri wance, ya amince zai biya sadaki 100,000, amma zai bayar ranar 27 ga watan Ramadana. Kun amince? Eh, waliyi ya amince, ta amince, na'am ta amince. Sunansa shi ma me? Sunansa shi ma bashi. Na huɗu daga cikin bashi shine kuɗin kake nema tsagwaransu, shine ƙara ma taimaka min da bashin ₦50,000, idan Allah ta'ala ya sa muka je ƙarshen watan nan zan biya ka. Wace rana? Ranar 29 ga watan Ramadana. Za ka biya? Eh, zan biya. Sai aran mai bani, shi ma sunansa bashi. So da haka shi bashi yana da nau'uka kala-kala. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, duk waɗannan bashi sun shiga ciki. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'an da kuke da imani. Duk da kaga an kira masu imani, to akwai umurni ko hani, ko kuma umurni da hani. So da haka a cikin ayan nan akwai umurni kala-kala, kuma akwai hani kala-kala, duka kan al'amarin bashi. Idza tadayantum, ay ya ayyuhal ladina amanu li imanikum idza tadayantum. Ya ku jama'a masu imani, dalilin imanin ku nan, idza tadayantum bidaini, ai idza dayana ba'dukum ba'aban, idan sashin ku suka ba wa bashi, sashin ku suka ba wa sashi bashi, to ila ajalin, zuwa ga wani ajali musamma. Ajalin musamma shine ila waqtin mahdudin, zuwa ga wani lokaci da aka haddade shi, shine ko awa kaza, ko kwana kaza, ko sati kaza, ko wata kaza, ko shekara kaza, shine ajalin da aka kira. Shi yasa addain, akwai addain ila ajalin musamma, akwai addain ila ajalin ghairi musamma, akwai addain biduni ajal. Akwai bashi da ke da date da za a biya, deadline na biyansa. Akwai bashi da an amince za a biya amma ba a sa deadline ba. Akwai bashi kuma da gaba ɗaya ba maganan me date ɗin gaba ɗaya. To bashin da ba maganan date, sharaɗi ne gabanin a rabu a biya kuɗin. Akwai wannan sani da yana tallan cincin a tashan mota. Idan ya zo sai same ku a cikin mota kun cika, sai ce ga bashin cincin, duk mai so ya karɓa, ma gabanin mota ta tashi za a biya. Za ka iya karɓar bashin, amma before direba ya zo ya kiɗin mota, to za a biya bashin. Ina ɗan makaranta, zan kowa makaranta, lokacin da zai shiga mota daga garin mu zuwa, to za ka ga musamman ya zo ni har sha'awa nake na gan shi.
Hausa ba ta ishe shi ba, zai ce ina sai da cincin, cincin ne bashi. Duk wanda ke son bashi ya karɓi ko nawa ne, amma gabanin a tada mota za a biya bashi. So kaga bashin ka kai ajalin ka takaitacce ne, shine before direba ya zo mota ta shiga zaka biya. Ban san wani irin favor aka maka a wannan bashin ba. Ba zan da ce ba a taimake ka ba, amma ban san wani irin taimako aka yi ba. So da ka idan za a yi bashi zuwa ga ajali musamman, faktubuhu, ku rubuta. Kalmar faktubuhu nan daga kitaba ne, kuma fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum. Faktubuhu antum, ku ku tabbatar an rubuta bashi ɗin nan. Rashin rubuta bashi a yau yana cikin abin da yake kawo yawan rikici akan dukiya. Yadda ta yi yawa, sai a ba mutum bashi. Wani idan ya karɓi bashin ya ci, in ya samu damar biya ba zai biya ba, sai ga al'amari ya kai zuwa ga kotu. A je kotu, babu any evidence da zai tabbatar da an bashi bashi. Shi yasa duk abin da addini ya karantar, in mun yi za mu zauna lafiya, idan ba mu aikata ba za mu yi da na sani. Don haka ila ajalin musamman faktubu, zuwa ga ajali wanda yake sananne, to ku rubuta shi. Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. Wal yaktub, wannan lamun wani iri ne? Lamun ne lil amr, lamun ne na umurni. Allah yana umurtan mu, amma me yasa aka daure ta kuma? To saboda ta zo bayan wawu. Dalilin zuwan lamun amri ba adalwa, sai aka ce wal yaktub, sai aka daure ta. Amma lamun ne na umurni, imperative tense ne, command ne ake bamu. Wal yaktub bainakum, wanda zai rubuta, ai wal yaktub bainakum, ai fi qadiyatikum, wanda zai rubuta tsakanin ku cikin qadiyar ku, shi katibin mai rubutan ya rubuta da mai bil adl, ai bil istiqama, ya tabbatar abin da zai rubuta daidai ne. Kada wani ya iya rubutu wani bai iya ba, ya zo rubuta ya rubuta shirme. Shine ana iya wannan saboda lalacewar halayen mutane, wanda Allah da ya halicce mu ya fi kowa sanin halin mu. Shine wani zai zo ya samu wani ya karɓi bashin 100,000, sai su haɗa baki da mai rubutu, to ka rubuta, tun da shi bai iya karatu ba, da kiki ne, to ka rubuta na bashi, ya ban bashin 10,000 ne, kai kuma idan aka dabi zan baka 20,000. Saboda ba abin da ɗan adam ba zai iya ba. Ai ana iya ko? Shi yasa Allah ya ce yayi bil adl, ya samu istiqama, yayi adalci abin da zai rubuta, saboda halayen mutane. Wani ma makaho ne, bai san me aka rubuta ba. In ba a ja hankalin mu kuma sai a cuce shi. Ke sa Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun, kada ya ki shi mai rubutawa, ay yaktub, bai rubuta, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya bashi ilimi, dan dukkan ilimi daga wurin Allah ne. To idan ka zo rubutawa, sai ka rubuta gwargwadon irin basira da ilimi da Allah ya baka. So abin da ake nufi in an ce ilimi da basira, sai ka zama mai tunani before ka yi rubutu. Sai ka rubuta wane ne ya ci bashi, wane ne aka ci bashi a wurinsa, sannan sunayensu dole ka samu daidai. Yanzu ka gan aka ci bashin aran Abdullahi Zariya 100,000, da aka zo rubuta sai aka rubuta Isa Ali Ibrahim. To ka gani za a biya. To shi sa kama allama kullu, sai ka bincika abinda baka sani ba, kuma ka yi tambaya yadda Allah ya umurce ka a ilimi. In baka sani ba, ka yi tambaya. In baka iya spelling sunan ba, ka yi tambaya. Sannan adadin kuɗin ka tabbatar yana ciki, yadda za a biya a rubuta shi. In an san ranar, a sa ranar da kuma kwanan watan ranar da kuma watan da kuma shekara, duka ya shiga falyaktub wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah. Duk ya shiga cikin kama allamahu Allah. So yasa ka'ida idan zaka ga template da ake na rubuta bashi, zaka ga akwai categorical statement wanda ba inda za a samu wata shubuha ko aji ana musu. Magana ce daga kaganta kasan kawai gabar ta kalla, ba ta karkace ba. Sannan falyaktub, sai ya rubuta. Wannan lamun din wanne ne? Ita ma lamun lil amri ne. Me yasa aka daure? Saboda fa'un din da ya zo gabanin ita. Falyaktub, ya rubuta. Wal yumlil alladhi alayhi alhaq. Wal yumlil, yumlil wannan daga wace kalma ne? Imla. To ina hanza din? Shigan wawun babu ina wawun ta shiga nan, ustazu, sai dai yanzu aka saka ta. Wal yumlil, ay yu ɗin nan, wal yumlil, wannan ya'un kuma aina third person singular ne.
Na ga'ibun ne kuma hanzan ƙarshe ne. Ka'ida shine da al-imla'u da al-imlalu duka ma'anar su ɗaya ne. Wannan daga imlal ne, ba imla'i ba, imlal. Da imla'un da imlalun duka ma'anar su ɗaya, shine ana dictating abu kana rubutawa. So da kace imla ɗin, fassarar imlal ne, amma dukkanin su spelling bambancin su ɗaya hanza ne, ɗaya ƙarshen lamun ne, amma ma'anar su ɗaya ne. So don haka falyumlil daga imlal ne. So da haka sai a yi falyumlil allazi alayhi alhaq, wanda haƙƙin yake kansa, wa kenan? Debtor, wanda ya ci bashi. To sai ya dictating, haƙƙinsa ne ya faɗa, don ƙa'ida wanda ya ci bashi shi yake faɗan me za a rubuta. Ni Muhammadu Ibrahim na ci bashin Alhaji Muhammadu Ɗanladi na kuɗi ₦100,000 yau ranar Juma'a 11 ga watan Ramadan shekara ta 1442, daidai bayan sallar la'asar, a cikin masallacin Annur. A lokacin da na ci bashinsa ina sanye da kaya launi kaza da kaza, shi ya bani kaya launi kaza da kaza ne a wurin. A daidai lokacin da ya bani yana ma murmushi har ya ɗaga waya ya duba. Shine musalsalin gulma ala wasfin ata. To duk abin da za ka rubuta ya fito da abin da ya rubuta ba kai laifi. Shi wanda ya ci bashi shi zai fara, ba wai wanda ya ba da bashi ba. Saboda me? Ai al-iqrar aula min ash-shahada. Idan kai kace kaza ne, to ƙarfin hujjan kaza da ka faɗa da bakin ka yafi a ce ina shaida, saboda kai ka faɗa, kai da ka karɓi kuɗin. Shine wal yattaqillaha rabba, yayi takawa zuwa ga Allah. Jiya mun yi magana akan takawa. Yayi takawa zuwa ga Allah wajen dictating abin da za a rubuta din. Wala yabkhas minhu shay'a, ai wala yanqus minhu shay'a, kar ya tauye wani abu. Ka san dan adam da dabara, wani zai yi ƙoƙari ya yi dictating, amma idan abun ya ja kwana ba za a gane me ake nufi ba. Ya ce ni ne na karɓi ɗan bashin ɗan kuɗi a hannunsa, na sha mai a mashin dina. Kai ka san 100,000 ai ba na shan mai ne take ba, kuɗin mashin ne wannan. Akalla dai second hand za a saya. Don ya ce na karɓi ɗan kuɗi ne da zan sha mai a mashin, sai bari a haka. A haka ga kuɗin man mashin sai duba nawa ne yake full tank, nawa ne kuɗin full tank a mashin da Allah. Eh, na wani ya ce 1,000, wani ya ce 5,000, ba ku yi adalci ba. Za ku sa ɗauko mashin ɗina fa daga gida. Yawwa, mashin kala kala, amma nawa ne mashin gaba ɗaya kuɗin mansa da za a sha? Eh, to mu ce 4,000. To kaga an baka 100,000, ka ce ɗan kuɗin man mashin, sai aka samu full tank ɗin 4,000 ne. Kaga an sa alƙali a wahala. Shi yasa Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu, idan fa wanda ya ci bashin nan safihan ya kasance, ba ni san cewa me fasarar safi, ku ka faɗa, ban faɗa ba, ko ku faɗa ya shiga karatun sosai. Gaji suna cewa wai wawa wawa kuke faɗa ko? To ni dai nace wanda bai da wayo sosai, wanda bai da wayo, ba wawa ba, wanda bai da wayo. Da yake mu mun yi karatu gaban dattawa, in an zo karɓan faɗan kalma da yadda ake gaya mana daban ne. Sai an zaɓi kalma. In da yau a ce ba gaskiya ya faɗa ba. In ka samu ɗalibin zamani sai ce ƙarya yake kai, sai ya nuna ya tsaye ce ƙarya yake. Amma in ka je gaban dattawa sai su ce ba gaskiya aka faɗa ba. Wani mai halinsa sai ce akwai ayar tambaya, sai ya yi shiru. In ka samu ɗan duniya sai ce ne ɗan menene a hadisi ban faɗa ba. To fa in kana alladhi alayhi alhaqqu, in wanda ya zama wannan haƙƙin ke kansa da bashi safihan bai da wayo, la yastati an yusarrifa al-ashiya, ba zai iya sarrafa abubuwa da zai dictating ma a rubuta ba. Na abin da za a gan su haka suke yanayin su, sai ga mutum bai da wayo. Ba zan da kira WAWA irin naku ba. In ya zama bai da wayo, sai ga abu mai sauƙi ba zai iya yi ba.
Akwai matashin da na sani shekaru kamar 20 da yan kai da suka wuce. A dai community su babu wanda ya kai shi arziki, amma ba iya lissafin ma abin da ya mallaka. In ka ba shi calculator ka ce ga 150,000, ga 80,000 ya hada, ba zai iya yi ba. Amma kuma babban miloniya ne, amma ba zai iya yi ba. Kaga hukuncin Allah. Kai ga tsabar wayo kamar dila, amma in kai wasa duk aljihunka a fashe suke, aljihun ma a fashe yake. Sai ka ga wani babu dabarar, amma wallahi kana jin sai ka ga shi ko kuɗin ma ba zai irga ba, amma kai ba calculator za ka buga total ka haɗa sai ka faɗa, amma buɗe baki sai an taimake ka. Kuma ga ka da ƙarfi kamar jakin ne sai ba aran mai faɗa wannan ma ba ni na faɗa ba. To haka Allah yake abinsa. Wani lokaci sai ba wani abu wani abu sai ka rasa yanzu da Allah ta aka yi wani mallaki kaza, da Allah wai ta yaya aka yi ne wani ya kaza ni a karɓan. To amma Allah baya shawari da kowa in zai baya shawari. Inda yana shawari da an ce za ba aran ma hadda da wani ya matsa ya ce dan Allah kar a bashi, a bashi da kiki, da Allah a bashi fatiha da kuliya kenan ya ishe shi. To amma Allah baya shawari da mutum in zai yi. Duk abin da Allah zai ba wani baya shawartar wani, abin da ya ga dama yake yi, kuma babu wanda ya sai kalubalance shi. Kuma duk abin da Allah ya yi is final, babu wata kotu ta kotu da za a kai kara wurin Allah. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, in bai da wayo, aw da'ifan, ko iya da rauni, rauni na iya magana, rauni afuwan na ji, ko rauni na tabuwar hankali, ko rauni na ƙarancin shekaru. An ci bashi wa yaro don a masa wata hidima, bifo kuɗin hayan shagon mahaifinsa da ya rasu a biya, a yaso sai a biya masu bashi din. Shine da'ifa, da raunin shekaru ko raunin hankali ko raunin jiki. Aw la yastati, ko bai da, ba zai iya ayyumilla ya riƙa dictating yana faɗa ana rubuta ba. Saboda me? Saboda kaman kurma ne ko bebe ne, shine ba zai iya faɗa ba. Huwa to shi din falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa da ke tsaye kan al'amuransa sai ya zo ya riƙa faɗa ana rubutawa, amma shi ma yayi da me? Da adalci, kar a yi abin da zai kawo rikici. Bashi an karɓa, yi a yi magana na an karɓi bashi. Wastashidu shahidaini min rijalikum, sannan ku nemi shaida, ai utulubu shahidaini min rijalikum, ku nemi mutane biyu mazaje daga cikin ku su zama shaidu. In an ce rijal, to dole sai wanda ya kai shekarun balaga ake ce masa rajulun. Wanda bai balaga ba a ce masa rajulun. Da wannan malamai suka ce shaidar sai an samu mazaje biyu da suke balagaggu wanda suka kosa. Ba za a ɗauko yaro ɗan shekara 7 a ce kai ne shaida ba. Shi daga an gama ka saya masa ice cream da balan-balan, in ka koma da shi gefe ka ce ba a ci bashi ba, yau sai ce ba a ci bashi ba. In kai magana sai gudu gida sai ɗauko balan-balan ɗin sama, shi kenan ba. So ita shari'a saboda kar a shiga rikici sai ta ɗora hukuncin akan masu hankali da suka balaga. Kaga mutum ya zo dai da gemun sa irin na aran ma ya zauna, ba za ka bashi ice cream ko balan-balan ya canja magana ba. Ya san babbar magana ne, ba zai je ba. Amma yaro ƙarami ai zai ce maka ya manta an ci bashi, ai ba a ci ba ko ba a ci ba, a an ci ma ne ce in an ci. Duk yadda kai da shi haka zai juya, kuma bai wa kowa laifi ba, a wurin Allah ma bai da laifi. Shi yasa Allah ya ce kar a sashi a ciki, a bar wanda suka balaga su shiga. A samu mutane biyu min rijalikum, daga mazajen ku, rajulun ɗaya, biyu rajulani. Min rijalikum jam'i ne na taksir, shahidai ne, shahidin guda ɗaya, shahida ne guda biyu. Wastashidu shahidai ne ya zo a matsayin maf'ulun bihi ne, tunda iya daga cikin asma'ul khamsa ko musanna ne, yunsabu bil ya'i wa yujarru bil ya. Kisa aka ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mutane guda biyu mazaje ba, to fa rajulun, sai a samu namiji ɗaya ko wa mar'atani, da mata biyu, su ma mata biyu waɗanda suka balaga, ba ƴan ƙanana ba. Shi aka ce wa mar'atani. In an ce imra'atun to ta kai Munzali. Mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin waɗanda kuke da aminci da su daga cikin shaidunku. Ashe a nan ma za a yi shaidar sai an samu wanda yake adali ne, wanda yake cikakken adali, wanda ba zai canja magana ba, sai a same shi. Malam Muhammadu, na'am, da Allah muna so ka mana shaidar kaza, sai wanda aka ga adali ne. Amma kaga wani dan duniya, kar ku sashi.
Kuna saka ɗan duniya, an gama agreement, an koma gefe, aka kira shi a waya, kana ina kaza? To da Allah mu haɗu wajen Garki Market ma ko ta magana. In aka cire 20,000 aka bashi, wani in rikicin miliyan 50 ne, wallahi a 20,000 sai ya canja. Sai ya zo gaban alkali ya zauna, a ce tsakaninka da Allah ya ci bashi, ya ce wallahi tallahi billahi ba ci ba. Ka san babu shaƙi a rayuwa kamar mutumin da zai kalli idanka, kai ka san ƙarya yake, shi ya san ƙarya yake, idanka ya san ya ga idansa, yana da yaƙinin ƙarya ne, kuma ya kalli ƙwayar idanka ya ƙarya. So amma ƙaryatan wannan shine professional. In ba professional ba yana za ka ɗan sun da kai, amma asalin professional sai maka haka shi ƙwayar idanka, sai ya faɗa ya ƙeƙashe shi, wallahi ya ce baka wallahi billahi billahi, kuma kana da magana. Ai dan duniya, Allah ta'ala ya gyara halayen mutane. Allah ta'ala ya gyara halayen. Dole ba abin da Allah yake bayani ya san halin mu ne, saboda Allah da ya mu ya fi kowa sanin mu. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ba maza biyu, a samu mace ɗaya ma namiji ɗaya da mata biyu, saboda idan ɗaya ta samu mantuwa ko ta ɗan kauce hanya, to ɗaya za ta tunatar da ita. Saboda su mata a kona abu ɗaya, Allah ta'ala ya halicce mu, ana iya samun mace tafi namiji ilimi, ana iya samun mace tafi namiji imani, ana iya samun mace tafi namiji hangen nesa, ana iya samun mace tafi namiji damuwa da addini, tafi shi gaskiya, tafi shi adalci. Amma duk da haka sunanta na macen nan fa mace ce. Akwai abubuwa na naqisatu aqlin wa dinin tare da su. Yadda kai zaka iya zama ka danne abu a zuciya, mace ba ta iya. In ka sa mace alƙalanci, daga an shigo za a yi, za ta ce ga wanda take tana yin wannan, ba ta wannan. Kaga alƙali ya ce ga inda yake, ai magana ta gane. An taɓa yin wata mace alƙali, tana zuwa suka zo ta ce, "I admire this one but not this one." To kaga ai magana ta jika. In kai aka ce ai admire ɗinka ba, ai ka san ba za ka kai labari ba. Wala ya aba shuhada idza ma du'u. Wala ya aba shuhada, kada shaidu su ki, idza ma du'u, idan an kiraye su don su zama shaida a bashi, ko kuma an samu saɓani a bashin, don su zo su ba da shaidar abin da aka rubuta. Kar su ki. In aka neme ka shaida, matuƙar shaidan da aka nema ɗin nan na gaskiya ne, kar ku ki. Da Allah muna so mu ɗan yi cinikayya, zan sayi mashin ɗin wane ne, a'a zan sayi gonar wane ne, a'a zan sayi kazan wane ne. Da Allah muna son Malam Muhammadu da Malam Ibrahim Musa kuma na shaida. Karka ce a ni ba na yin shaida. Allah ya ce wala ya aba shuhada. Matukar abin da aka yi na kasuwancin ka yarda da shi, baka da ayar tambaya, kar ka ki. Shi sa Allah ya ce wala ya aba shuhada ila ma wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Wala tasamu, kar ku yi kasa a gwiwa, an taktubuhu, ku rubuta, sagiran, ko da bashin kaɗan ne, au kabira, ko babba ne. Saboda duk kankantan wani abu a wajen wani babba ne. Yanzu ka samu babban ɗan kasuwa, bashin naira miliyan 1 ba wani abu ba ne. Wani ma idan ya baka bashin ya manta. Amma in ka samu talaka, wani aka ce masa zai mallaki miliyan 1, kamar ka zo ka ce masa gashi nan a filin aljanna ne, kiyama an ce shiga aljanna. Saboda me? Saboda bai taɓa sauwar a duniya zai mallaki miliyan 1 ba. Tsoron da ka zo ka ce ya mallaka, me zai ji? Sai ya ji daɗi. Don haka Allah ta'ala ya ce kar a yi rubuta, babba ne ko ƙarami, ila ajali, zuwa ga ajali, zuwa ga deadline da aka ce za a biya bashi. Zalikum aqsatu inda Allah, wannan shi yafi zama mai adalci a wurin Allah. Al-qistu ay al-adl, shi yafi zama adalci. Wa aqwamu lish-shahada, kuma shi yafi zama karfaffiyar shaida. Shi yafi zama duk bashin da aka rubuta aka samu shaidu ya fi ƙarfin shaida. Sai za ka ko agreement ne na renting gida, sai a ce a samu akalla witnesses guda ne, guda biyu, shaidu guda biyu, witnesses, saboda za ka yi renting gida a ɗaki da aka yi cikin bashi, in a nan Abuja ne ko 500,000 ko miliyan 1, in a garuruwan mu ne can ko 100,000 ko 150, gwargwadon yadda ya kasance. To sai kaga an ce a samu shaidu su sa hannu. Shine wa aqwamu lishahada. Kaga aqsatu inda Allah yafi adalci, wa aqwamu shi yafi ƙarfi.
Akwai aqwam, akwai qiyam, akwai qayyimun, akwai aqwam. Aqwam to shi yafi ƙarfi lishahada na shaida, wa adina shine mafi kankantan Allah tartabu da kada ku yi shakku. In an rubuta zai wahala shakku ya shiga ciki. Wani yana da wankakkiyar zuciya, sai ma ya baka bashi ya manta. In ka zo biyan sai ce ya manta, nawa ne kuɗin? Ya ce ba zai tuna ba. Saboda mai iya da wankakkiyar zuciya, duk abin da ya bayar ya manta. Ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko mai ya baka ba shi tunani, ai yabo ne. Ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko mai ya baka ba shi tunani. In ya baka ya manta, ko bashi ne ko kyauta ne ya manta, sai dai kai ka tuna. Kai in ka bar alheri baya manta, shi in ya maka ya manta. Illa an takuna tijaratan, sai dai in kuma kasuwanci kuke saya da sayarwa, hadiratan, wacce take a halasce, tudiruna ha bainakum, wanda kuke tsakaninku. Kawai ina sai da kayana, na buɗe shago, sai ka zo ka ce kana so buhun shinkafa, na ce ma kuɗin kaza ne, sai ka ce to ba damuwa za ka bayar. Shikenan sai ka cire kuɗin sai ka miƙa, sai na baka buhun. To anan ba sai an rubuta ba, amma ko anan aka rubuta babu laifi a matsayin mai, a matsayin receipt. Shi yasa Allah ya ce illa an takuna tijaratan fa laysa alaikum junahun alla taktubuha. Anan babu laifi gare ku in ba ku rubuta ba, amma anan ma in na rubuta na shi, okay, bari a rubuta maka receipt, ka sayi buhun shinkafa adadi kaza akan kuɗi kaza, a saka hannu a yanka a baka evidence na shaida, shikenan yayi. In kuma kace a bana buƙata, shikenan yayi. Shi yasa Allah ya ce anan ba wajibi bane. Wa ashidu idza tabaya'tum, idan kuna harkan kasuwanci kuna iya neman mai shaidawa, a samu shaidu su shaida, amma ba wajibi bane in kasuwanci ne. Kawai an rubuta yayi. Na zo na sai abu a wurinka ₦100, na ajiye, na ɗauki ashana na tafi, ba shikenan ba. Biro nake buƙata, nawa ne wannan? ₦500 ne, oke ba ni shi, na miƙa maka, ba sai an yi receipt ba. Saboda fiyayyen halitta shi kansa ya sayi abubuwa da ba a samu shaidu ba. Saboda me? Saboda take zai miƙa a bashi. So anan babu damuwa. Wala yudarra katibu wala shahid. Kalman yudar yana zama yudarira ko yudarara. In ka ɗauki ɗaya sai ya zama yudar, sai ya zama fi'ili ne madi, katibun fa'ilun. In ka ɗauki ɗaya yudar kuma sai ya zama fi'ilu mudari ne mabni lil majhul, katibun kuma na'ibul fa'il. So da duka malaman Qur'ani sun fassara wala yudarra katibun wala shahid, kada a cutar da mai rubutu da mai shaida, ko kuma wala yudarra katibun wala shahid, kada mai rubutu ko mai shaida su cutar da wani. Duka ya ta'allaka ya aka gina kalma din ne, kuma kowanne ne ɗauka a luga. Wa in taf'alu, in ku kun cutar da mai shaida, ko mai shaida ya cutar da wani, ko mai rubutu ya cutar da wani, ko an cutar da shi, fa innahu fusuqun bikum, wannan ya zama fasikanci ne daga gare ku. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku zo masu cikakkiyar takawa. Wa yu'allimukumullah, Allah zai ba ku ilimi. Ai asalin dan adam jahili ne. Asali al'aslu shine mun zo ba mu san komai ba duniya. Haka aka fito da mu a cikin iyayenmu arama ba mu san komai ba.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 78, Allah ta'ala yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fito da ku a cikin iyayenku ba ku san komai ba. Ba ya ce la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuka sani. Fitowar mu duniya ba mu san komai ba, hatta kama nonon iyayen mu san da aka koya mana, sai an matso da kai an kama bakin ka an sa tukuna sai ka fara koya. Waja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku kunne, wal absara da ido, wal afida da zuciya da ƙwaƙwalwa, la'allakum tashkurun, dan ku gode masa, ba dan ku yi sharri da waɗannan ba, dan ku yi godiya Allah ya muku. Shi yasa wa yu'allimukum Allah, duk ilimi daga wurin Allah ne. Kuma ayan nan ke bayyana cewa takawa na ba da ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, in kun yi takawa Allah zai ilmantar da ku. Takawa na ba da ilimi. In dai kana da bin Allah, To Allah bai cika kunyatar da kai a harkar karatu ba. Ba laifi ka samu jaraba wata rana, amma dai a ce wai ka zama daƙiƙi, insha Allah ba zai yi ba. Wallahu, Allah, bi kulli shay'in, akan komai, alimun, mai ilimi ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.